Fadar shugaban Najeriya ta yi wa Atiku Abubakar shaguɓe. An yi arangama tsakanin jami'an 'yan sandan Senegal da masu zanga-zangar adawa. Mazauna birnin Minna sun gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa. An halaka mutum 10 a hari kan ofishin 'yan sanda a Pakistan. Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da rana. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraron cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Fadar shugaban ƙasar Najeriya ta mayarwa da ɗan takarar shugaban ƙasa a jam'iyyar adawa ta PDP Atiku Abubakar martani cewa yanzu ya samu abin yi da zai sanya shi ya rinƙa motsawa tunda ya gaza cimma burinsa na zamowa shugaban Najeriya. A wata sanarwa, mai taimakawa shugaba Tinubu Bayo Onanuga ya ce Atiku Abubakar na ta ƙoƙarin mayar da kansa madugun adawa ga shugaba Tinubu da gwamnatinsa. Sai dai sanarwar ta ce Atiku Abubakar ya gaza da asukan da yake yi wa gwamnatin saboda irin yadda kalaman nasa dangane da tattalin arziki suke kama da na irin maganganun da ake yi a teburin mai shayi. Atiku Abubakar dai ya soki shugaba Tinubu ne a wata sanarwa da ya fitar ranar Lahadi, inda ya nuna cewa Tinubu ba zai iya jagoranci ba kuma yana buƙatar taimako, musamman dangane da abin da ya shafi tattalin arziki. Atiku Abubakar ya alaƙanta duk wahalhalu da matsin rayuwa da 'yan ƙasar ke fama da su ga irin matakin tattalin arzikin da gwamnatin ta Tinubu ta ɗauka da suka haɗa da karya darajar naira. To sai dai Mr. Bayo Onanuga ya ce Atiku Abubakar ba zai iya zuga 'yan Najeriya ba, kasancewar da dama can shugaba Tinubu ya sanar da su cewa wasu daga cikin matakan da gwamnatinsa ta ɗauka ka iya haifar da rashin jin daɗi na ɗan ƙanƙanin lokaci. Daga ƙarshe sanarwar ta ƙara da cewa Atiku ba zai iya dakatar da ayyukan gyara da gina ƙasa da gwamnatin shugaba Tinubu ta sanya a gaba ba. Jami'an tsaro a Senegal sun kame guda daga cikin jagororin adawar ƙasar Aminata Toure da ta jagoranci zanga-zangar adawa da ɗage lokacin gudanar da babban zaɓen ƙasar. Gangamin da ya juye zuwa arangama tsakanin masu boren da 'yan sanda. A Asabar ɗin da ta gabata ne shugaba Macky Sall na Senegal ya sanar da ɗage lokacin gudanar da zaɓen ƙasar wanda aka tsara bisa ƙa'ida zai gudana a ranar 25 ga watan nan, ba kuma tare da sanar da tsayayyen lokacin gudanar da shi ba. Tuni dai matakin ya haddasa tarnaƙi a sassan Senegal wanda ya kai ga zanga-zangar ɓangaren adawar, yayin da ƙungiyar Tarayyar Turai ta bayyana matakin a matsayin rashin tabbas game da yiwuwar iya gudanar da zaɓen na Senegal. A ɓangare guda kuma, Amurka ta nemi lallai shugaba Macky Sall ya gaggauta tsayar da lokacin gudanar da zaɓen. Dubban mutane ne daga dukkan matakai suka tsunduma zanga-zangar a jiya Lahadi, wanda jami'an 'yan sanda suka riƙa harba hayaƙi mai sanya hawaye don tarwatsa dandazon jama'ar, baya ga kame wasu ɗaruruwa, ciki har da tsohuwar Firaministar ƙasar Aminata Toure da ta yi suna wajen kakkausar suka ga shugaba Sall. A wani jawabin kai tsaye ta gidan talabijin ne Macky Sall ya sanar da matakin tare da rushe dokar zaɓen da ta haddasa cece-kuce bayan fitar da sunayen 'yan takarar da za su fafata a zaɓen na bana ba tare da wasu daga cikinsu ba. A watan jiya ne hukumar kundin tsarin mulkin Senegal ta fitar da sunayen 'yan takarar da za su fafata a zaɓen ba tare da sunan wasu 'yan takarar jam'iyyun adawa ba. To a nan ma al'ummar Al'umma a Minna, babban birnin jihar Neja, na gudanar da zanga-zanga kan tsadar rayuwa a Najeriya, inda suka rufe manyan tituna da ke birnin. Masu zanga-zangar sun haɗa da mata da matasa, inda suke rera waƙoƙi yayin da jami'an tsaro har da 'yan sanda ke gefe guda suna kallon su. Gidan talabijin na Channels ya ruwaito cewa masu zanga-zangar na cewa tsadar kayan masarufi da rashin taɓuka abin a zo a gani daga ɓangaren gwamnati wajen kawo sauƙi a lamarin ne ya tilasta musu rufe manyan tituna domin gwamnati ta ji kukansu. Mataimakin gwamnan jihar Neja Yakubu Garba, a lokacin da yake yi wa masu zanga-zangar jawabi, ya ce gwamnati tana sane da irin kunci da wahalar da jama'a suke fuskanta a yanzu. Ya ce gwamnati tana aiki domin rage halin matsi da aka shiga da kuma tasirin da ake gani sanadin cire tallafin man fetur. Aƙalla jami'an 'yan sanda 10 ne suka mutu a wani hari da aka kai kan ofishin 'yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan. Tashin hankali ya ɓarke gabanin babban zaɓen ƙasar da za a yi a makon nan. 'Yan bindiga sun kai hari a ranar Lahadi da daddare, inda suka riƙa jefa gurneti, kamar yadda 'yan sanda a yankin Draban da ke lardin Khyber Pakhtunkhwa suka bayyana. An yi musayar wuta ta fiye da sa'a 2, sakamakon haka mutum tara sun ji rauni. Babu tabbaci kan wanda ke da hannu a harin, amma yankin ya yi fama da hare-haren da ƙungiyar Taliban ta Pakistan da sauran ƙungiyoyin 'yan tawaye ke kaiwa kan gine-ginen gwamnati da na jami'an tsaro da fararen hula. A ranar Laraba da ta gabata ne aka harbe wani ɗan takarar majalisar dokoki a wani yanki na lardin Khyber Pakhtunkhwa. A makon da ya wuce kuma a Balochistan, wani lardi a kudu maso yammacin Pakistan, an sake harbe wani ɗan siyasa a ofishin jam'iyyarsa, sannan harin bom bayan wani gangamin siyasa ya hallaka aƙalla mutum huɗu. Ƙungiyar IS ta ɗauki nauyin kai harin. A makon da ya gabata ne rundunar sojan ƙasar ta kashe 'yan bindiga 24 a wani samame na fatattakar masu ta'addanci a Balochistan. To sai mu ce Allah kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tattara labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a Shirulol na goma ruwan ɓaure ke cewa da ku mu wani lafiya.